Saurare, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa cikin shirin namu na Hasken Rayuwa da yake zuwa muka tsaye daga nan gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 ta zangon FM, tare ganin Ismail Faruk Makama da ɗan uwa abokin aiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musa Basira nake muku fatan an tashi lafiya.
To alhamdulillah, kamar da koyaushe shiri da yake zuwa muku kai tsaye da misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12 saura, dangane da abin da ya shafi harka ta ilimi na ɓangaren Arabiya da na ɓangaren boko. A wancan lokaci, a kusan sati 2 baya zuwa 3, muna tattauna tare da Gidaɗo Muktar, inda muke fashin baki akan fannonin ilimi da dama. Sakamakon yanayi na jiki ko kuma na uzuri yau da gobe ya sa wannan satin ma bai samu shigowa ba, sai dai mu jira shi zuwa sati mai zuwa in Allah ya kai mu rai da lafiya. A wancan lokacin mun tattauna da Malam Muhammadu Sanusi, wanda kuma a yau ma Allah da za mu kara tattauna da shi akan bigiran da muka tsaya a wancan satin. Malam Muhammadu Sanusi, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To kai tsaye ina jin sai mu tsunduma cikin shirin, inda za mu yi ƙoƙari mu tattauna akan abin da ya shafi wancan lokacin da muka yi magana, ko kare shi ne ya rage mana, sai mu dan tattauna a kansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا خاتم الأنبياء والمرسلين. Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda yake wancan lokacin muna ta tattaunawa dangane da abin da ya shafi harkar koyo da koyarwa daga mataki na farko, shine firamare. Kamar yadda muka sani ga baki ɗayanmu, a firamare ita ce gida na farko ga kowa. Wanda kaga ya samu ilimi daga tushe, to lalle ya halarci primary school. Firamare nan, kamar da muka faɗa a baya, ko da aji ne ko kuma open space, ma'ana Yawa, a fili.
A fili kenan.
Yawa, to duka dai abin da ake nema a dai samu, inda an je to kuma za a samu. So kamar yadda yake shine, mun sani cewar babu yadda za a yi malami ya iya bayar da gudunmuwarsa a ga ɗalibi, dole sai ya san abin da zai bayar da gudunmuwar a kai. Kamar yadda wancan kwarewa da sanin makamar aiki da kuma ilimin knowledge da za ka ba wa yara.
Kwarewa da sanin mataki na
Kamar da muka faɗa a wancan lokacin cewar bayan da za a yi mutum ya tafi noma ko ya tafi gona ba fatanya, babu kayayyakin da zai taimaka masa wajen yin wannan noma, kuma ya sare ya samu abin da yake nema a wannan gona. So ita ma makaranta haka take, yayin da zaka shiga class ɗinka, ɗaliban ka already dama suna ajin. So don haka kai suke jira, abin da ka ba su kuma shine abin da za su amfana da shi. Don haka duk abin da ka ba su, wannan shine hujjar su, ba su da hujjar ta wuce wannan. To kamar da muka faɗa shine, malami bayan ya shigo class ya samu abin da ake cewa classroom management, ma'ana ya yi controlling ajin kenan.
Tsarin yadda ake koyarwa aji.
Yawa, aji an samu nutsuwa, kowa ya yi shiru a cikin aji, to kaga zai tambayar abubuwan da suka faru a baya, sai tambayi ɗalibai, to me aka koyar yanzu, kuma akwai tambaya ko babu? To a wannan gabar za a ga cewar malami in dai ya san abin da yake yi, to ba sai yaran sun faɗa musu cewa sun fahimta ko ba su fahimta ba. Dama kuma abin da kamar da su masana ilimi suke magana kan cewar abin da ake so yaro ba wai sai ya gane ma komai gaba ɗaya ba, a ya fahimci inda aka dosa. To ko da baka nan, goban Allah ya kai mu, zai iya dorawa. Dama su malamai ba su fiye damuwa da sai yaro ya fahimci komai ba. Dama abin da ake cewa kamar a Turanci ne a ce yanda zai iya rarrabe wannan da wannan, ya iya gane bambancin wannan da wannan.
A haska masa hanyar da zai hau ya tafi kenan kake nufi.
Madalla, ya gane alakar fari da baki, ya gane alakar ja da kore, idan ya gane
Iya rarrabewa tsakanin dai tsaki da tsakuwa.
Yawa, idan ya gane irin wannan bambance bambancen, to ya samu damar da ko da malamin baya nan, to abin da zai faru zai taimaka masa ya samu abin da ya kamata. Amma idan yaro a gaban malamin sa bai iya tantance waɗannan abubuwan ba, to ba inda ba zai je, domin shi malami yana matsayi ne a matsayin na guider, ko irin ko wanda yake violator, ko wanda yake misali counselor. So don haka kowane lokaci malami mai bayar da shawara ne, mai nusarwa ne, murshid ne, shi nunawa yake ga yadda za a yi. Kuma yadda za a yi ɗin nan zai bayar da misalai gamsassu na yadda zuciyar mutum za zuciyar ɗalibi za ta gane cewar lallai abin da malam wani ya koya min haka ne. To ko da ya manta, duk da ya tuna, Wannan abin kawai dawo masa zai yi. To kaga wannan kenan. So don haka abubuwa da yawa za ga a firamare ake samun su kafin kuma a tafi mataki na gaba, shine zuwa sakandare. To idan firamare ta kare, to fa tana taba sakandare.
Ikon Allah.
To yayin da kuma aka ce sakandaren mutum ko junior ko senior secondary school ta samu matsala, to fa daga nan fa sai kaga shikenan kuma tafiya ake kawai ɗorin ɗoro.
Karatun ya
No, ai Bahaushe ya ce gini tun yana ɗanye ake tun yana ake
daga tushe ake ɗauko shi. Idan ba wani foundation, kyakkyawan foundation, to ba yanda za a yi abin da ake nema a same shi ya samu.
Sai a samu
So da haka za ga cewar duk wanda bai firamare ba kuma ana gane shi, kamar wanda misali da a filin bal ne, za ga mutum da girmansa zai je ya ce zai bal, ko yana sha'awarta, amma da ya take bal din Za a gane cewa to wannan bai yi kula ba ko
Za a gane.
Haka ne.
bai yi ta irin wacce aka yi tun ana yara ba. So da haka ita ma firamare haka take gaskiya. In dai mutum bai firamaren nan ba, to za ga abubuwa da yawa idan ma ka tambaye shi abokan na firamare ma ba zai faɗa maka ba, dan bai san su ba. Domin akwai abokai na firamare, akwai malamai na firamare, akwai shugabanni na firamare. So komai akwai na matakin farko. Idan kuma aka rasa su, to fa an rasa wani babban gibi wanda yake yau wani gini, ko an sami irin abin da yake cewa a communication gap. An samu matsalar da kuma sai an yi daga sai za a iya toshe ta. Sai dai abin da ake cewa compensation kuma nan gaba daga baya kuma ya zo ya yi abin da ya kamata ya yi. So da haka dangane kenan daga abin shafi firamare, tunda muna cikin harkar, muna cikin abubuwan da suke, muna ganin irin yadda abubuwan suke gudana. Matsalar da ya kamata na faɗa wancan lokacin shine iyaye. Iyaye kusan sun bar wa malamai ragamar Komai da komai.
‘Ya'yansu.
Domin ɗalibi shi 100 yake nema in terms of abin da ya shafi koyo da koyarwa. Abin da yake nema shi 100. A 100n nan iyayensa suna da kaso, maƙwabta mutanen gari suna da kaso, sannan sai malamai. Misali yanzu kamar ka ce 75 a cikin 100 na abin da yaro yake nema na ilimi da kulawa, to iyayensa ne. Iyayensa ne, tsakanin uwa da uba su ne suke da wannan alhakin. Sannan kaso 15 a cikin 100 idan ka haɗa zai zama 90. To shine mutanen unguwa, maƙwabta da sauran kuma 'yan uwa. To fa wanda kuma za su bayar da abin formal, tunda su dama shawarwari suke bayarwa da kuma nuna yadda za a yi abin yadda yake a hakika, to su ne malamai, su ne fa suke ɗaukan kashi 10 a cikin 100, kamar yadda wani masani yake faɗa. To amma haka yanzu kusan 75 ɗin iyayen, 15 ɗin mutanen garin, da kuma 10 ta malaman, gaba ɗaya an tattara wa malaman su za su yi komai.
Su suke yi.
Malami shine zai komai. To kaga malamai ayyuka sun musu yawa. Dole idan ba iyaye sun shigo kayan da na'in ba harkar nan.
Ban gane malamai ayyuka su musu yawa. Dama an ɗauke su ne su yi wannan aikin da wani aikin, koko a'a aikin koyarwa aka ɗauke su?
Aikin koyarwa.
To ta yaya aka yi aikin yi musu yawa?
Misali yanzu kamata a ce misali yanzu a aji za a baka misali minti 45 ko 35. Kaga a minti 35 ɗin nan a cikin sa kake buƙatar ka yi rubutu akan allo.
Na gane.
Ka gane ai?
Na gane.
Sannan yara ka ba su damar su rubuta. Sannan ka karanta su karanta. Ka gane ai? Sannan ka musu bayanin kuma da ya kamata su gamsu. Ka ga iya wannan mintuna. To sannan akwai ayyuka na gida wanda misali kai malami ba sai ka tsaya akan yaro yayi ba.
Na gane.
Misali kamar ka ce yaro suna yaro sai ya wanke ta. Misali wanka, wanki, gaisuwa.
Na gane.
Yanzu misali ɗalibi sai za ka koya masa zai gaishe da kai. Kaga expected shine iyaye su za su ce idan ka ji ka gaishe da malamin
Gida sun dora shi wannan Sai nake ka fito da abin da yawan da ayyukan yi wa malamai sai mu ji domin mu tantance.
Shi ne misali kamar gaisuwa.
Abin da ya kama shawara ne.
Yanzu kaga misali wani lokacin muna class, kawai sai ga yaro ya shigo, bai sallama ba, bai gaishe da malami ba, kawai samu guri ya zauna.
Na gane.
Wani ma ya shigo takalmi, idan ma ajin misali babu ababen zama, ba kujeru, ya taka mata bar ma takalminsa ya zamansa. To kaga misali da a ce iyaye a gida sun koya masa cewar ga yanda ake yi a gaishe da babba, musamman ma malami. To idan ya zo gurinka, ko da wani aikin kake, zai ce malam ina kwana, ko kuma da turanci ce malam good morning. An gane ai? Ya dan yi dai gaisuwa dai, ka je kuma ya je ya zauna. To za ga wani lokacin wannan din ma sai malami ya koya wa yaro ita.
To da malamai ba tarbiyya suke koyarwa da ilimi ba, ko kuma ilimin kuma suke koyarwa ba tarbiyya?
Da ilimi, ka san akwai ita tarbiyya kamar abu ne practical. Shi kuma idan aka ce ilimi kamar abu ne wanda yake da alaka da rubutu da kuma karatu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
So da haka akwai abubuwan da ake da buƙata, misali iyaye ne ya kamata a ce yaron ya zo da shi.
Malamin kawai ɗorawa zai ya zama monitor, ya dinga monitoring yadda abubuwan suke gudana. Don haka idan ya ce komai sai ya koya wa yaro, to ba shi da lokaci. Shi yasa za ga wani lokacin
Babu dalilin da zai sa a ce malami ba shi da lokaci, domin koyar da tarbiyya aiki ne da yake dogara a kansa, kuma yaran a level ɗin da ake kawo su firamare lokaci ne da ake fara koya masu tarbiyya a wani lokacin. Kako shi ma daman in dai ya san zai koya a firamare, dole ya kasance zai yi wannan aikin koyarwa ko da koyar da tarbiyya, duba da daman a lokacin iyayensa suke fara dora shi a layi. Kaga dan haka a wannan gabar babu dalilin da zai sa a ce malami ba shi aiki ya mara yawa. Aikinsa ne daman, kuma ya san zai yi wannan abu.
Misali, kamar da na faɗa maka a baya, ka san dama aka yaro makarantar primary school sai ya kai shekara 7.
Haka ne.
To a cikin shekara 7 ɗin nan masana sun tattauna muhimman abubuwa wanda suke cewar a shekara 7 ɗin nan yaro ana buƙatar ya zama da iyayensa, su koya masa kaza, su koya masa misali gaisuwa, su koya masa sanin na gabar shi, su koya masa sanin yan uwansa, su koya masa sanin makwabtansa, su koya masa al'adunsa, su koya masa addinin su, abubuwa da yawa zai koya.
Cin zamani ya canza.
Madalla, kaga shekara idan yaro zo maka makaranta shekara 7, ai yana zuwa ma da ya shiga ajin za ka kallon ma zai maka, ai ba irin na ɗan shekara 2 ko 3 4 ba ne. Yanzu misali ɗan shekara 2 ko shekara 3 a makaranta, ai ba zai iya maka ɗabi'a da ɗan shekara 7 zai maka a makaranta ba.
Haka ne.
Yadda za ka kula da shi da yanayin wahalar kula da su ɗin, za ka ga ta bambanta da wanda yake ɗan shekara 3, ɗan shekara 7. To ɗan shekara 4 ko ɗan shekara 7 misali, za ka ga akwai bambanci. Amma ɗan shekara 4 ko ɗan shekara 3, za ga wahalar kula da su kamar yadda yake nema wayannan. Wani ma sai ka wani ma bai san banda yake ma yadda ya kamata ba.
Kamar wannan shekarun da kake faɗa mana ganin kamar ai ba a firamare suke ba. Kamar suna mai sunanta wannan makarantar da yake ɗin da kake faɗa ko kuma nursery.
Yawa.
Yawwa.
Ko dai kiya ko kindergarten da ake cewa ina haka misali, ko a ce pre-nursery ko nursery, duk ga matakin reno ne wayannan abubuwan za a yi wa yaro. To kaga akwai buƙatar a ce malami, yayin da malami zo wanda yake da buƙatar akalla yaro yana aji 1, aji 2, aji 3, to ya fara iya rubutu. Ya kamata a nan ya zama kulawarsa da kai da shi wacce za ka yi masa ya zama cewar ka iya rubuta akan allo ko ba ka bar iya kwafa. Yayin da yake kwafar da za ka zo ka ringa kula da yanayin yadda yake rubutun, in mata kama hannunsa ka ga abin da ya kamata kai masa.
Gaskiya ne. Masu saurare, kada ku shafa, kuna sauraron gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5, inda muke tattauna tare da Malam Muhammadu Sanusi a cikin shirin namu na Hasken Rayuwa, wanda masu saurare su iya neman mu akan lambar 09024414961. Wannan ce lambar da masu saurare za su iya neman mu kai don tambaya, don jin yadda abubuwa na kasancewa na harkar karatu tun daga matakin firamare zuwa sakandare zuwa kuma makaranta ta gaba da sakandare, higher institution. Malam Muhammadu Sanusi, akwai ɗalibai da dama mafi yawanci wanda za ga an waye gari yau za ga yanayin karatun nasu, samun kyakkyawan karatu daga makaranta ta firamare shine yake sa za ga koda sun je sakandare karatun yana tafiya yadda ya kamata. Mafi yawanci wanda za ga yanzu a riska a sakandare din ba su da kyakkyawan ƙoƙari a cikin makarantar, daga yawa firamare suka samu matsala. Shin ya kake gani za a iya gyara wannan bigiran karatun mutum bai faro shi daga farko kyakkyawa ba? Yaya abin yake?
Gaskiya ne zai gyaru. Amma shi ka san wani lokaci idan aka rasa abu a daidai lokacin da bai kamata a rasa shi ba, to kamar da Bahaushe ne yake cewa ba a yin bari a kwashe daidai.
Maye gurbinsa akwai tsananin
Maye gurbinsa akwai wahala. Shi ya sanya matakin ake cewa idan yaro ya kai shekara kaza a kai shi makaranta. Iyayensa idan ba su kai shi makaranta ba, to su yi masa wani tsari saboda ya tarar da abu duk inda ya je nan gaba ya tarar da abokanansa, to yana shiga cikinsu kawai zai saji, zai zama cewar sun zama bai ɗaya. So don haka za ga wasu iyayen gaskiya suna ƙoƙari akan su ga cewa sun koya yaro rubutu da karatu da kuma da abin da ya kamata su koya masa, wanda a makaranta kawai dora za a yi. Kamar yadda na faɗa wancan satin, na faɗa maka cewar ai malamai suna gane ɗaliban da iyaye suke kula da shi a makaranta.
Baka fahimci Baka fahimci tambayar ta so baka makara mai musu tambayar kai.
A gida.
Eh, wai Allah ko zai bi zai gangaro.
Saboda lokaci ne ai.
Amma dama magana da nake, yanayin ɗalibai da za ga su
Wanda ba su samu farkon ba, yaya za a yanzu su ɗora su a layi ya zama to sun kamo abin da suka rasa a baya?
Eh, to kaga misali akwai abin da ake ce compensation. Shine kamar misali A biya ka wani abu da ka rasa. Shi ne dama compensation ko? To ana iya yi misali kamar idan an fuskanci yaro ana bashi, idan an fuskanci yaro yana da rauni a misali primary kuma ya wuce ta misali ya shigo secondary, to kaga akwai misali extra lesson kenan. Sai a ringa bashi kula ta musamman, a ringa bashi extra lesson.
Wato darasi da za a ringa yi bayan fage ba a makaranta ba, na musamman.
Yawwa, na musamman. Ko kafin formal lesson ya shigo ko kuma bayan an kammala tashi daga Yawwa, ko kuma a Yawwa, ko kuma a samu Asabar da Lahadi, tunda ba kowane ɗalibi ne ke buƙatar extra lesson ba.
Na gane. Na gane. Kafin a shiga makaranta ko bayan an tashi ware wani lokaci da za a zauna a koya ɗalibi abin da aka rasa. Na gane.
Akwai wanda baya buƙata, akwai wanda malamin ya koya masa zai gane. To shi wannan baya buƙatar extra lesson, kawai abin da yake buƙata a kuma koya masa wani abin daban. So da haka su wa'annan ɗaliban waɗanda suka rasa wannan ko suke da wannan giɓin, suke da wannan giɓin, to lokaci ya kamata a ƙara musu.
Ba su da foundation.
Misali tunda muna da kwana 5, to sai a ƙara musu wannan kwana 2, a rinka shigo musu da wani abin da ake tsammanin cewa idan an shigo da shi zai taimaka musu. An gane ai? Yawa, to shine.
Wato ma ƙara maimaita masa lamba ko?
To ko sun sha'afa fa?
Eh mana.
To, Yawwa, saboda yanayin ma harkar sadarwar ya zama na cewa abin gashi ga yadda yake.
Masa lamba ta mace tana da 'yan matsala kaɗan.
Akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce ma mun abin nan din masu sauraro.
Gaskiya ne.
A lambar dai da masu sauraro za su same mu akai ita ce 09024414961. Zan maimaita: 09024414961. Wannan ce lambar da masu saurare za su iya neman mu akai. Malam Muhammadu Sanusi, akwai a to Besila, na ga bakinka yana motsi.
Eh, ka san kullum ba za mu rasa cewar to a matsayinsa na malami wanda yake koyar da ɗalibai, wace shawara ko kira yake ganin zai ga gwamnati domin su kawo musu ɗauki ta inda idan gwamnati ta taɓa su zai zamanto sun sake hoɓɓasa a cikin al'amuran nasu na koyarwa, kafin waya ta shigo ba?
Eh, gaskiya ne. A malami kowane lokaci yana buƙatar wato tallafi da gwamnati, kamar yadda na faɗa a baya cewar
Na to ga wata lambar mun same ta, layin nasu kuma ya katse, ana ɗauka.
Ka san waya ta mace take da 'yan matsaloli kwana biyu.
Kamar yadda na faɗa a baya, babban abin da malami yake da buƙata shine seminar ko kuma workshop.
Suna ta fama.
Idan misali yanzu kamata a ce idan sun samu ne a ce dukkan malamai, ban san dai yanzu ko da yake ba a yin irin abin da ake cewa midterm break ɗin nan, irin sati, misali sati 14, an yi sati 6 ko sati 7 sai a tafi hutu. To a irin wannan lokacin kamata a ce malamai suna daɗa samun horarwa.
Na gane.
Ka gane, saboda gudun mantuwa, tunda kullum ana samun sabon ilimi.
Wato seminar tana nufin wata horo na musamman.
Yawwa, na musamman wanda zai ƙara maka wato ƙwarewa da fahimtar wannan aikin Ko kuma workshop, abin da ake cewa ƙara wa juna sani.
abin da kake yi. Haka ne. Haka ne.
To kamata a ce duk term kafin term ya ƙare akalla malami amma wannan sau biyu.
Haka na ji Baba Bala yana yawan yin magana akan wannan a cikin sharhi da yake na gidan Freedom Radio.
Kullum zai zama a cikin
Zaka je na yawan yin sharhi akan irin wannan.
Ai wannan din da kake ganin sa, duk wanda ya je maka yau ko digiri ka je kai misali a part of education, to idan kana samun wannan horon, to ba ƙaramin karewa zaka da samu da dubara da kuma samun makamar aiki a cikin lamarin naka ba.
Ƙwarewa ba.
Haka zaka samu sosai.
To ga lokaci yana tararin mu kuma muna da lambar wayar masu saurare, ina jin sai dai a wani afuwa zuwa sati mai zuwa.
Lokacin ya riga ya ƙare ba.
Yawwa, da ƙarshe me za ka rufe wa masu sauraro da shi?
Eh, abin da zan rufe da shi dai shine kamar da na faɗa wajen satin cewar iyaye su shigo su kula da karatun yayansu. Ilimi rayuwa ce. Idan ka ba wa ɗanka ilimi ka raya shi, idan ka hana shi ilimi kuma kamar ka kawo ƙarshen rayuwarsa.
An kashe shi ne a ilimance.
Madalla, ya mutu a ilimance gaba ɗaya, hissan wa ma'anan ma ya mutu a
Sosai
Gaskiya ne.
Ko saboda masana sun ce shi jahili matacce ne ko da ma da rayuwarsa.
Gaskiya ne.
To Allah ya kiyaye mu da jahilci.
Amin.
Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Duk abin da yake faruwa a Najeriya, Ubangiji Allah ya ɗauke mana.
Amin ya
Allah ya kawo mana arziki da wadata. Wannan gidan rediyo kuma Allah ya ƙara bunƙasa shi. Allah ya taimaka wa ma'aikatan, Allah ya dafa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da sai da ai sallama da masu sauraro.
To kafin in sallama, ka san shi wannan shiri kullum yana kira ne ga al'umma da gwamnati. To sai dai mu haɗa sati mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alhamdulillah, masu saurare, kun saurari shirin da yake zuwa muka tsaye daga nan gidan Radio Freedom ke kan mita 99.5 tare da ni Ismail Faruk Makama a cikin shirin namu na cikin rayuwa. Nura Birnin ne ya sa da ku kuma sai da wanda muka tattauna da shi, Malam Muhammadu Sanusi, ne ke cewa Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa rai da lafiya. Bisalam.
Har zawiya. Saka wa iyayenmu da malamai magabatanmu.
Muryar jama'a.